Jiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Kamaru ta kafa sabon tarihi a nahiyar Afirka, inda ta kasance ƙungiyar ƙwallon ƙafa guda ɗaya da ta samu nasara a kan Brazil a gasar cin kofin duniya. Ɗan wasanta na gaba Kaftin Vincent Aboubakar shi ya samu nasarar zura ƙwallon a minti na 92. Bayan samun nasarar zura ƙwallon tashi, ɗan wasan ya cire rigarsa, inda ɗan wasan ya yanke da katin kora, wato yellow kati, aka ƙara masa da wani yellow katin sanadiyyar fitan wannan ɗan wasa daga wannan wasa kenan. Ɗan wasan dai ya yi haka ne saboda ya san koda sun samu nasara ba za su fito zagaye na gaba ba, saboda ƙasar Switzerland ta ba su maki fiye da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Kamarun a jiyan da suka samu nasara. Duk wata cimma yarjejeniya an gama da Christian Nkunku da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea har ma da RB Leipzig akan ɗaukan wannan ɗan wasa. Albashin da ɗan wasan zai ɗauka da kuma kwantiragin da wannan ɗan wasa zai ɗauka. Tun a watan Yunin da ya gabata dai aka gama cimma yarjejeniya da mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta RB Leipzig da Chelsea akan ɗaukan wannan ɗan wasa. Sai dai ana ganin Chelsea tana da irin su 'yan wasa su Hakim Ziyech da ba a ba su lokaci suke ɗumama benci, da kuma ɗan wasa Hudson Odoi da suka tura shi mataki na aro ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen, amma suka ɗauko ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig Christopher Nkunku. Ana ganin ɗan wasan idan dai har dama ta aure shi a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea ka iya haskakawa. Dan wasan dai ya samu rauni kuma ya fita daga tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Xavi ya bayyana wa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona da duk yadda za a yi ƙarshen shekara su ɗauko masa ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na tsakiya Ilkay Gundogan. Dan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Sergio Busquets ya tabbatar wa da Barcelona ba zai ƙara kwantiragi ba, inda dan mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona Xavi ya bayyana mahukuntan da CD yanda za su yi su kawo masa ɗan wasa Ilkay Gundogan a matsayin ɗan wasan da zai maye gurbin ɗan wasa Sergio Busquets da zai bar ƙungiyar. An gama cimma yarjejeniya, in ji Fabrizio Romano, akan sabunta kwantiragin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona mai gurbin namba 3 Alejandro Balde. Alejandro Balde dai kwantiraginsa zai ƙare da Barcelona a ƙarshen wannan shekara, sai dai ɗan wasan yana daga cikin 'yan wasannin da suka fi kowa taimakawa a samu nasarar zira ƙwallo a gasar La Liga a wannan shekara. Duk da shekarun wannan ɗan wasa 19 ne, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta gama cimma yarjejeniya da wannan ɗan wasa akan ƙarin kwantiragin tsawon shekaru 5 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona idan har ɗan wasan ya dawo daga fafata gasar cin kofin duniya da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya da suke fafatawa. A daren yau ɗan wasa Lionel Messi zai fafata wasansa na 1000 a harkar ƙwallon ƙafa, kama da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina Barcelona har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain. Dan wasan Lionel Messi dai a fafatawa Argentina a wasan da ya gabata da suka fafata da ƙasar Poland, Lionel Messi dai ya ɓarar da bugun da kai sai mai tsaron raga, inda ɗan wasan ma ya bayyana san bai ji daɗin zubar da wannan bugun da kai sai mai tsaron raga ba, yana ganin dama ce da ya kamata a ce ya samu ya shiga sauran 'yan wasannin da suka fi kowane 'yan wasanni zira ƙwallo. Lionel Messi dai ya bayyana yana fatan dai tawagar tasu ta kai ga nasarar kaiwa wasan ƙarshe har ta lashe wannan gasa ta cikin.
Ƙasar Netherlands suna ta ba mutane mamaki musamman a harkar ƙwallon ƙafa, inda a yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta ƙasar Netherlands ta kai matakin na kwata final bayan nasarar da ta samu a kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar America da ci 3-1. Dan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Memphis Depay shi ya samu nasarar zura ƙwallo guda ɗaya, sai ɗan wasa Dumfries ya samu nasarar zura ƙwallo guda. Kana daga bisani ɗan wasa Daniel Blind, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, ya samu nasarar zura ƙwallo guda. Jimilla ƙwallo 3-1 kenan da ƙungiyar ta samu nasara. A daren yau idan dai har Argentina ko kuma Austria ta samu nasara a wasanta, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan da za su fafata da ƙasar Netherlands kenan a mataki na quarter final, wato mataki na dab da na kusa da na ƙarshe.
Ƙasar Morocco ta ba wa kowa mamaki a gasar cin kofin duniya, inda ta doke ƙasar Belgium kuma ta doke ƙasar ta samu nasarar yin kunnen doki da ƙasar Croatia. Ƙasar dai ta kasance a mataki na ɗaya a gasar cin kofin duniya a group ɗin da suka fafata, inda ƙungiyar take sa ran dai za ta fafata wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya. Ana ganin tsini wannan ƙungiya za ta tara. Mahukuntan da suka shirya wannan gasa sun ji daɗin sujjadar da ƙungiyar ta ƙasar Morocco suka yi bayan kammala wannan.
Hukumar FIFA ta wallafa ƙwallon da ake ta cece-kuce game da ita, wadda ake ganin ita ce sanadiyyar tura ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Germany gida, inda Germany ba ta samu nasarar yin qualifying ba.
Ana ganin wannan ƙwallo ta fita, sai dai FIFA ta bayyana wannan ƙwallo sam bata fita daga cikin filin wasan ba, tana nan a cikin filin wasan gaba ɗaya.
Dan wasa Jamal Musiala na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, ɗan asalin ƙasar Germany, yana ta haskaka musamman a gasar cin kofin duniya. Dan wasan dai a kakar da ta gabata ma ya taka muhimmiyar rawa a Bayern Munich. Sai dai a kakan nan da ake fafata gasar cin kofin duniya, dan wasan an sa shi ɗaya daga cikin 'yan wasannin da suka fi kowanne taka gudunmawa, wato matasan 'yan wasa. A jiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar South Korea ta samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal, abin da ya ba wa mutane mamaki akan wannan nasara kenan. Sanadiyar wannan, ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta ƙasar Portugal za ta fafata wasanta ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Switzerland da ta yi mataki na biyu a gasan, inda ake sa rai a kwata final ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta ƙasar Portugal za ta fafata ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya, idan dai har Sifaniya ta samu nasara doke ƙasar Morocco a wannan mataki na round 16. Dan wasan Manchester City ya bawa Miguel Almiron haƙuri game da wannan zance da ya faɗa a kwanakin baya. Tun a shekarar da ta gabata dan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ya zo ya samu tsohon ɗan wasan abokinsa na fafata wasa, wato Riyad Mahrez, inda ɗan wasan dai Jack Grealish ya bayyana wa Riyad Mahrez ya yake fafata wasa kamar ɗan wasa Miguel Almiron. Ana ganin dai faɗan wannan kalamai irin ya faɗa ne domin ya ɓata wannan ɗan wasa suna, yana ganin ɗan wasan baya taka wata muhimmiyar rawa a kakan nan, kuma ɗan wasa Miguel Almiron shine kan gaba wajen taka muhimmiyar rawa a gasar Premier ta ƙasar Ingila. A jiya ɗan wasan dai ya fito ya ba wannan ɗan wasa haƙuri, inda ya bayyana ya faɗi wannan magana ne a cikin raha.
Ya bayyana ba dan ya muzanta wannan ɗan wasa ya faɗa ba, kawai salon ɗan wasan ya faɗa irin na wancan shekarar da ya gabata, shi isa ya kwatanta shi da ɗan wasan. Ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Diogo Jota ya dawo ya fara ɗaukan horo. Dan wasan dai da ya samu rauni farkon kafin a fara wannan kakacin kofin duniyan nan, inda ɗan wasan ya samu rauni a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a karawarsu da Manchester City. Aka tabbatar da ɗan wasan ba zai fafata gasar cin kofin duniya ba, sai dai ɗan wasan an hango shi ya fara ɗaukan horo shi kaɗai. Ana sa rai daga nan dai zuwa watan Janairu ɗan wasan zai iya fara fafata wasan sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool bayan tsawon rauni. Duk da Liverpool ɗin tana buƙatar 'yan wasan gaba irin waɗannan 'yan wasanni waɗanda za su ringa taimaka mata. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Eden Hazard yana yunƙurin ajiye ƙwallon ƙafa a ƙasar Belgium. Ƙasar Belgium dai tana cike da matsaltsalu game da 'yan wasanni har ma da mai horo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Belgium ɗin. Bayan kara wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Belgium da ta fafata da Croatia, aka tabbatar da ƙungiyar dai za ta koma ne ba za ta fafata gasar cin kofin duniya a mataki na 16 ba. Dan wasan da yake yunƙurin ajiye takalminsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta ƙasar Belgium. Dan wasan a fafata wasan ma a canji dan wasan ya samu ya shigo fafata wasan. Real Madrid ma tana ganin dan wasan idan dai har kwantaraginsa ya ƙare za su sallami wannan dan wasa ne ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan, saboda salon wannan dan wasa san bai dace na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid din ba, inda yake sa rai. Diogo Jota a fafatawar da ya ajiye ya samu ya taimaka an samu nasarar zara ƙwallo. Dan wasan da a wasanni tara da ya fafata wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal ya samu nasarar zara ƙwallo guda biyu, ya taimaka an samu nasarar zara ƙwallaye guda shida. Ana ganin wannan dan wasa nan gaba yana da wata makoma da zai ba wa ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa gudunmawa.
Kwantiragin wannan dan wasa dai zai ƙare da Manchester United ne a ƙarshen wannan shekara, inda ƙungiyar take sa rai za ta ƙara wannan dan wasa kwantiragi ya ci gaba da zama. Barcelona har ma da Real Madrid duka na zawarcin wannan dan wasa na baya mai buga gurbin namba biya ƙungiyar ta Manchester United. Bayan damar da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Belgium Romelu Lukaku ya samu ya zubar, an tashi daga wasan ɗan wasan ya ringa sheƙa kuka. Sai dai ɗan wasan ana ganin shine makasudin ma da ya sa ƙasar Belgium bata samu nasarar qualifying wato a mataki na 16 ba, saboda damammaki guda uku masu kyau da ya samu. Bayan fafata wasan, mai horar da ƙungiyar ta Belgium ya tabbatar da ajiye aikinsa. Ana tashi daga wannan wasa, mai horarwa Roberto Martinez ya tabbatar da shi fa ya ajiye aikinsa a ƙasar Belgium. Kevin De Bruyne shi ma bai ji daɗin wasan da suka fafata a ƙasar Belgium musamman a wannan kakar cin kofin duniyan ba, inda ɗan wasan ya bayyana tun kafin fara wasan da za su fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Croatia sam 'yan wasanni ne da su waɗanda suke tsofaffi. Wannan kalamai ne ɗan wasa Yawan Batangin, Thomas Meunier, Eden Hazard har ma da Michy Batshuayi ba su ji daɗin wannan kalamai da wannan ɗan wasa ya faɗa ba, saboda suna ganin ɗan wasan ɗaya daga cikin jagorai ne na wannan ƙungiya, amma ya fito ya faɗi kalamai na karya gwiwa. Yana sun bayyana Yawan Batangin ya bayyana wannan magana da ɗan wasa De Bruyne ya faɗa yana daga cikin dalilan da ya sa ƙungiyar tasu ma bata yi wani kataɓus ba a wasan da suka fafata. Shi ma De Bruyne ana ganin ka iya ajiye wa Belgium ɗin Ƙwallon ƙafa a yanzu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta ji daɗin, musamman magoya bayan Barcelona sun ji daɗin cire ƙasar Uruguay da aka yi a jiya, saboda ɗaya daga cikin ginshiƙan 'yan wasannin a yarjejeniyar likitocin Barcelona da kuma mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Uruguay, idan dai har sun fita zagaye na 16, ɗan wasa Araujo zai fafata wasa. To bayan cire su, ɗan wasan zai dawo ya ci gaba da jinyarsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ne da sun ci gaba da fafata wasa. Barcelona za ta dawo da wannan ɗan wasa ya ci gaba da bata gudunmawa, saboda yana daga cikin ginshiƙan 'yan wasanninta waɗanda ta dogara da su musamman a mataki na baya.